To yau zan gaya wa curious guys dalilin da ya sa muke tsufa. A wani ɓangare da DNA mu akwai wani abu na kira shi da suna telomere, wanda yanzu ka ɗauka misali a ce kamar laujen takalminka ne ko kuma laujen wandonka. A bakin laujen na sai ana ɗora wani abu haka, ko a sa wani ƙarfe, ko kuma a ɗora wani abu wanda zai hana wannan laujen warwarewa. To kamar haka wannan telomere ɗin yake. Yana nan kamar marfi ne wanda ya rufe ƙarshen DNA. To amma matsalan anan shine duk lokacin da DNA mu ya rarrabu, kamar misali kana girma da farce, kana girmar da gashi, kana ƙara girma da dai sauransu. To duk kar ka manta, ka san kana ƙara girma ɗin, kashin ka yana ƙara girma, naman jikin ka yana ƙara girma, ko ina na jikin ka yana ƙara girma. To abin da ke faruwa shine, kamar yadda na muku bayani a video na baya na protein synthesis, wannan DNA ɗin yana rarrabuwa ne, yana ƙara yawa, ana ci gaba da copying nashi ne saboda wannan cell na jikinka yana ci gaba da rarrabuwa, ma'ana yana ƙara girma, kamar yana suna ƙara yawa kenan. In guda ɗaya ne zai rabu guda biyu, sai kowanne ya ƙara girma, sai su ƙara rabuwa, haka jikinka ke samu yake girma. To amma matsalan shine shi wannan copy machine ɗin, abun da ke copy na DNA kake replicating nasu ɗin, baya zuwa har zuwa ƙarshen DNA ɗin. Yana kwafan DNA ɗin amma ba kamar dukkan shi ba, saboda haka yana barin wasu daga cikin wannan ɓangare na telomere. Kuma da kamata na ga maka, telomere ɗin yana ƙarshe ƙarshen wannan DNA ne. Hakan ya saka ba a gama kwafin wannan telomere ɗin gabaki ɗayansa, wanda wannan ne fa ya saka wannan telomere ɗin yana ci gaba da kankancewa, yana ci gaba da kankancewa, wanda wannan kankancewan ne zai saka copy na wannan DNA, saboda sai naka su ci gaba da girma, zai kasance wani matsala ne, wanda haka ne ma zai saka saboda kankancewar su ya zama ninka su din ya zama matsala, har ya zo ya shiga wani matakin da ake shi da suna senescence. Wannan matakin shine lokacin da wannan telomere ɗin zai zama yayi ritaya, ma'ana shi ya daina ma aikin shi din, ko kuma ya zo ya zama zombie cells, wanda haka ne ya saka nama, fata da bargo na jikinka su fara sarewa gaba ɗaya. Wannan dalilin ne yasa alamun tsufa yake nunawa a jikinka. Sannan wasu lokuta kana tsufa da wuri ne ba wai saboda shekarunka sun ja ba, saboda irin abincin da kake ji ko kuma yawan raunukan da kake samuwa. Saboda idan kana cigaba da samun raunuka, kar ka manta cewa dole jikinka zai ninninka cells nashi saboda warkar da wancan raunin da ka samu din, wanda hakan ma yana iya sa ka fara samun alamun tsufa da wuri. To shin za mu iya magance wannan matsalar ne? Eh, a jikin ka akwai wani abu na kiran shi da suna telomerase, wanda aikin wannan telomerase shine ƙara wa wannan telomere ɗin tsayi. Ma'ana idan yana rage tsayi, shi kuma yana iya ƙara mai da tsayin nan. Amma sai dai matsalan anan shine shi wannan telomerase ɗin baya jikin cells naka da suke jikinka na asali. Yawanci ana samun shi ne a stem cells ko kuma reproductive cells. Wannan haka ne saka kawai sai dai mu ɗauki wannan a matsayin wani agogo da Allah ya sa mana, wanda dole sai mun tsufa. To amma fa ga inda sabon tirka-tirkan yake. Akwai wasu kamfanin kirkiran maganin da suke tinkawo akan cewa sun samu maganin da zai hana tsufa. Amma tun kafin suka wannan bidiyon, chairman da kuma CEO wannan kamfani suka mutu. Kafin ka fara dariya, ba wai sun mutu saboda tsufa bane. Ina dai kawai sun mutu saboda lokacin su yayi ne. Ma'ana dai ba suke bidiyon nan da wuri ba. Sannan kuma an gwada haka ne akan wani kare wanda ya shekara 12. Ka san ne idan kare ya shekara 12 ya tsufa sosai. Wanda hakan ne ya saka aka mishi aiki akan terminal cancer da dai sauransu, wanda har an ɗauka cewa zai mutu, amma kuma ya bashi wannan filin an ga ya ƙara fara zama saurayi abun shi. Wanda da suka bincike sosai sai suka ga wannan telomere na shi din har ya ƙara tsayi da kusan kashi 200 cikin 100 na Zeus. Hakan ne fa yasa suka fara yarda kan cewa ta yiwu sun gano maganin hana tsufa. Sannan maganin ba ma wai hana tsufan ka yake ba, yana iya ƙara mai da kai ne ka koma saurayi, ma'ana koma lokacin ka na baya kenan. Saboda yana nan kamar reversal aging pills ne, ma'ana dai ba wai tsufan ka da yake yi ba, mai da shekarun ka baya yake yi. Sannan kuma ana tsammanin a fara gwada wannan maganin a kwanaki masu zuwa. To dai bar wasa nemi ilimi yalla bai.